Haramta waƙa daga bakin mawaƙi Aminu J Town Boy, da kuma yadda kafirai suka sako musulmai a gaba. Duka za ku ji bayanan yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin shirin.
Ta ƙarabu zina, ka daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, a yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halak ce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Saboda ni nake waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba, za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala ta qarabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda da ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Ludu akwai dan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lalle dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci. Amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lalle ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60. Amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai ya dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi. Kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalaman.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cikin Alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina?
Hadisi kai.
To, ga ka ga masu
ƙarya kake. Dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin Alƙur'ani sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce? A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai.
Na'am.
So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka. Ina baƙin cikin in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a mun zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Inda waƙa halakce ni tawa haramun ce. Saboda duk wata waƙar rashin mutunci da ka sani a ƙasar nan ni ne, tun daga kan waƙar Bura Uba sai na ci uwarki suwiti, duk wata waƙa ta rashin mutunci ni ita na je na koya. Dan ni duk wanda ya san ni in ka mun zan ci uwarka. Wannan tsari na ne, haka nake.
Zaka ci uwa ta kuma zaka ci
A'a, ko kai na ci uwarka ai ba wani abu ba ne ko?
IB Exclusive Media Concept.
Mafi yawanci mutane wanda ba su fahimce ka ba ko kuma waɗanda suke nesa da kai suna ɗaukan Aminu J Town wani mutum ne mafaɗaci, masifaffe, wanda bai da kunya. Ya abin yake? A harkoki na waƙa da kai, akwai wani abu wanda ka achieving a rayuwanka? Me ya baka sha'awa ka ajiye karatu ka ɗau waƙa? Ana zarge-zargen ka da neman haɗa husuma tsakanin musulmai da Kirista. Amma da mu so mu ji yaushe Aminu ya fara waƙa, kuma yaushe Aminu ya bar waƙa, kuma yaushe Aminu ya shiga drama ko kuma faɗa da mawaƙa. To yanzu a ita wannan kafa ta TikTok da sauran manhaja na kafafe na sada zumunta, akwai wani abu da aka iya bugun ƙirji kai alfahari da shi tunda ka ce a waƙa babu? Kai ko da waƙa halak ne, kai layin da ka ɗauka haramun ne.
Haramun ne.
Me yasa kamun mawaƙa jama'u gaba ɗaya ka ce haram ne? Ya yanayin mu'amalarka da shugabanni, 'yan siyasa da sauransu? Me ya ji hankalin Kamal Aminu ka kwaɗa cikin ita wannan harka ta social media? To wasu sun san ka abin da ya shafi fannin taimako waɗanda ba su da lafiya ko abin da ya danganci masallaci ko makarantu ko makamantan wannan abubuwan. Me ya ji hankalin ka kuma ka shigo ta wannan hanyoyin? To Aminu, ya kake karewa da 'yan comment section?
Tsinannu kenan. Shi dan comment section, in kana neman tsinanne ka samu dan shi fa dan comment section bai gama kallon bidiyo. In yau kai bidiyo da ya fara kallo sakan
IB Exclusive Media Concept. Magana da tasiri, magana ta gaskiya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa an mata binciken dukkan ƙungiyoyi da aƙidai na duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya da yammacin duniya, su Amerika, su Ingila, sun sa musu bincike. Da suka gama bincikensu sai suka ce ƙungiya ɗaya suke da matsala da ita, Ahlus Sunna. Suka ce su da Shi'a da sufaye ba su da matsala da su wajen addini.
Abin da suka faɗa kenan. Suka ce me yasa suke da matsala da Ahlus Sunna? Suka ce dalili shine su ne suke ƙoƙarin su mai da musulmai yadda yake a zamanin annabinsu, kuma in aka koma zamanin annabinsu da a fa yaƙe mu. Wallahi abin da suka faɗa kenan. Suka ce amma da Shi'a da su ba mu da matsala da su, in dai wajen addini a ba mu da matsala da su. Suka ce su matsalan su masu cewa Ahlus Sunnan nan suna suke ta ƙoƙarin mutane wasu an yi koyi da annabin su, wasu wai addini sai ya koma yadda yake a da can. To in koyi koma yadda yake a can ba fa za su bar mu ba, dan mun sai da annabin su yayi. Wallahi wannan ita ce, wannan ita ce. Suka ce ba su da matsala da sufaye da Shi'a in dai wajen addini ne. Su wanda suke matsala da su masu ɗage wandon nan, masu gemun nan, masu cewa koma sunan manzo Allah kada yi biɗa nan, suka ce su ne matsalar mu. Wallahi wannan shine binciken su suke documentation din sabon da ina ke. Sai sa yanzu idan mace ɗinkin duniya za ta yi taro, in tana gayyatan ƙungiyoyi na addini, to ayan Shi'a kan gayyace su, akwai kujerar su a Majalisar Ɗinkin Duniya, su bai akwai tasu. Kai dan a nan Najeriya bai kusan wanda suka gayyata, ko ba ku sani bane? Suka ce su a wajen addini ba su da matsala, su ba su da matsala da su. Saboda me? Saboda abin da su ma suke yi, wasu abubuwa na addini su ma suna yi. Waɗannan mutane suna kyaman kiɗa, suna kyaman hannu da mace, suna kyaman kaɗe-kaɗe, suna kyaman cuɗanya mata da maza. Hotuna, duk wani abu wani suke kyama. Sai ce to su matsalar su waɗannan masu Ahlus Sunna ɗin nan. Sai za duk inda aka ce wani ga wani aka sumanta da Ahlus Sunna, to Amerika za ta je da makami sai an yaƙe shi kuma. In dai an ce Ahlus Sunna ne, to Amerika ta je da makami. Sai za ga da wuf ta tafi Somaliya, wuf ta tafi Afghanistan, wuf ta tafi duk inda aka ce akwai Ahlus Sunna, to za ta tafi da makami gurin, sai an ga bayan su. Wancan documentation, wancan report da aka ba su, shi suke aiki da shi. Amma yadda ai musulmi ya je coci, musulmi kai me ka fara?
Uwa masu saurare, a duka-duka dai a wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shirye-shiryen bidiyoyin guda biyu. Muna fatan kun fahimta kuma kun daɗu. Sannan idan akwai wani abu da kuke da buƙata, sai ku sanar da ni ko kuma ku rubuta mana a comment section. Masha Allah.